Faɗan Palestine da Isra'ila faɗa ne da ya kai shekara 76 ana yin shi tun a shekara ta 1948. Kafin a fara faɗan, Palestine ƙasa ce mai zaman lafiya da walwalar arziki sosai da sosai. Amma tun bayan yaɗuwar Yahudawan, mutanen Palestine ba su ƙara samun kwanciyar hankali ba har izuwa yau, wanda har sai da mutanen Palestine suka ruga da gudu suna barin ƙasarsu da kansu. Shin ka san cewa ƙasar Palestine da Isra'ila ƙasa ɗaya ce a da? Ko shin ka san cewa ƙasar Isra'ila ita kaɗai ce ƙasar Yahudawa a duniya, wato Jewish? Suwaye mayaƙan Hamas da ke kai hari ƙasar Isra'ila daga Palestine? Ina ne kuma wani waje ne garin Gaza da Isra'ila ta ɗau alwashin maida shi toka, garin da yake ɗauke da 'yan asalin ƙasar Palestine sama da miliyan 1.500? Wani waje ne West Bank tsakanin Isra'ila da Palestine? Sannan menene alaƙar Isra'ila da masallacin Jerusalem, wato Kudus, da sojin Isra'ila suka yi ma ƙawanya yayin da musulmai ke ƙoƙarin shan ruwa da azumin da ya gabata? Ba lallai duk ka san wannan ba, amma ina da tabbacin kasan dubban mutanen da suka rasa kuma suke rasa rayukansu a halin yanzu sakamakon rikici tsakanin Isra'ila da Palestine da ake ta yi sama da shekara da shekaru. Hey, barka da warhaka. Yau zan yi bayani ne game da rikicin da ya daɗe yana faruwa tsakanin ƙasar Palestine da Isra'ila, wanda yake janyo babbar asarar rayuka da dukiyoyin waɗanda ba su ji ba su gani ba sama da shekara 76. Sannan zan yi bayani game da mai rikicin ke nufi a duniya. Shin zai iya kai mu ga yaƙin duniya na uku? Duba da yadda ƙasar Amurka da sauran ƙasashen Turawa ke goyon bayan Isra'ila, yayin da ƙasashen Larabawa kamar irin su Saudiya, Iran, Turkiya da ma manya-manyan makiyan Amerika kamar su Rasha, China da ke goyon bayan Palestine. Kafin mu shiga cikin labarin, idan kai ko ke sabon zuwa ne, ina mai gabatar muku da wannan tasha mai suna Labaran Alajabi, wacce ta mai da hankali akan manyan labaran da suka faru a duniya, musamman wanda suka faru a gaske. A yi subscribe sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin ƙayatattun labaranmu masu ban mamaki da alajabi idan mun ɗora. Kuma kar a manta a yi mana like, mun gode. Wannan shine cikakken labarin faɗan Palestine da Isra'ila da yake faruwa sama da shekara 70.
انتو بس ما يروح لكم طفل أو ابن أو اب أو ابن، ايش قد تنقهروا عليه؟ هلا نحن عم بيروح لنا عائلات وعم بيروح لنا طائفات، بس إلنا الله نحن. يا دول، يا أهل العرب، يا عرب، يا كل الدول النايمة، يا الخلايا النايمة، اصحوا على حالكم. نحن عنا الله. كل يوم والتاني عم بيروح لنا عائلات وطائفات، إلنا الله. وهذا انشروها، أما بروح بس انشروها كل الدول. كل يوم عم بيروحوا شهداء، لك أطفال أطفال. نحن إرهابيين نحن. هاي الضربة، هاي الضربة.
I'm always sick. I'm always, I don't know. I can't do anything. You see all of this. What do you expect me to do? Fix it? I'm only 10. I can't even do anything in this war. I just want to be a doctor or anything to help my people, but I can't. I'm just a kid. I don't even know what to do. I get scared, but not really that much. I do anything for my people, but I don't know what to do. I'm just 10. I'm just
Tabbas binciken kwakwaf game da ainihin alaƙa tsakanin Palestine da Isra'ila tarihi ne mai tsayin gaske tun a lokacin Abraham, wanda musulmi suka fi sani da Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato kimanin shekara 4000 da suka wuce. Yankin Palestine, Egypt da Iraq ana masa lakabi da yankin annabawa a wancan lokaci, wanda manyan annabawa suka fito daga cikin shi kamar irin su Annabi Ibrahim, Dawud, Yaqub, Sulaiman, Zakariya, Yahaya, Musa da Annabi Isa alaihi salam. Wannan ne yasa tarihin yake da rikitarwa da sarƙaƙiya.
Iya sosai da sosai. Babban abin da kowa ke tambaya a duniya shine, menene asalin abin da yake haɗa Palestine da Isra'ila faɗa? Amsa ita ce saboda gari, wato girman ƙasa, sai kuma addini. Mutanen Isra'ila Yahudawa ne, wato Jewish, su kuma mutanen Palestine Musulmai ne, kowa ya sani. Dubunnan shekaru da suka wuce ba a san wata ƙasa Palestine ba ko Isra'ila. Ana kiran yankin ne da Kanan, inda yake ɗauke da Musulmai, Yahudawa da Kiristoci. Addinin Yahudanci da Kiristanci duka addini ne da suka yadda akwai Allah, amma sai aka samu wata rashin fuskanta da ta shiga, kamar yadda Kiristanci ya ce Annabi Isa ɗan Allah ne, wanda Musulunci ya bayyana cewa Annabi Isa ɗan aiken Allah ne ba ɗan shi ba. Kuma mutanen Annabi Isa suke bin addinin na Kiristanci, wanda shi Annabi Isa ba haka yi musu wa'azi ba. Shi kuma Yahudanci mutanen Annabi Ibrahim ne ke bin shi, yayin da su ma suka bata, suka samu rashin fuskanta, kuma dama sun kasance suna masu bautar gumaka. Kuma Yahudawa suna masu cewa Annabi Ibrahim, wanda suke kira da Abraham, ɗan addinin su ne. Haka addinin Kiristanci suna cewa nasu ne, amma Allah ya bayyana cewa Annabi Ibrahim ba Kirista bane, kuma ba daga cikin Yahudawa ya fito ba a cikin Qur'ani chapter 3 verse number 67. Kwarai tarihin na da ɗumbin yawa matuƙa. A lokacin Yahudawa, Musulmai da Kiristoci suke zaune lafiya da junansu a wannan wuri, wato Kanan, wanda muka sani a yau a matsayin Palestine, Isra'ila, boda da Egypt, Lebanon, Jordan, sai kuma can gefensu ga Syria, Iraq, sai kuma Saudiya. Kuma dukansu wurin mallakinsu ne, musamman Musulmai, sai su Yahudawa da kuma Kiristoci. A 1000 BCE ne wani sarki mai suna King Saul ya gina gunki wanda yake nuna shaidar Yahudawa, sai King David ya gaje shi, sai shi kuma ɗan shi Solomon wanda ya fara gina temple a Jerusalem. Duk wannan ne yasa Yahudawa suke jin sun gaji yankin kuma suna da alaka da shi. Haka yankin ya ci gaba da gudana a ƙarƙashin ƙungiyoyi kala-kala kamar irin su Persians, Greeks, Romans, Arabs, Fatimids, Egyptians, Seljuks, Mamluk, Crusaders da kuma Ottoman, wanda suke kiran wurin da Palestine. Wurin ya zama wurin kowa da kowa, Musulmai, Yahudawa da kuma Kiristoci. Ana haka ne Yahudawa suka bazu birnika da ma sauran ƙasashe, har da ƙasashen Turawa, wanda hakan ne yasa Yahudawa suka samu tsanani a cikin biraren da suka bazu, wanda ba komi ake barin su su yi ba. Haka ne yasa a shekara ta 1880 Yahudawan suka fara dawowa ainihin biranensu, wato yankin Palestine da Isra'ila, da nufin jin ragamar yankin. A shekara ta 1914 ne adadin Yahudawan da suka dawo ya kai kimanin 75,000 a yankin. Bayan yaƙin duniya na farko ne British Empire suka mamaye yankin na Palestine, Isra'ila da Lebanon. A shekara ta 1922 ne masarautar Ingila ta yi alkawarin za ta samar da Yahudawa cikakken wuri, ko kuma mu ce ƙasa tasu ta kansu, a yankin na Palestine da Isra'ila, wanda ba su iya cika alkawarin ba har sai bayan shekara 20. Ana haka ne kawai yaƙin duniya na biyu ya barke, inda Adolf Hitler ya ɗau alwashin ƙarar da Yahudawa baki ɗaya a doron duniya, da wanda suke Isra'ila da Palestine da nahiyar Turai da ma ko'ina a duniya, wanda Hitler sai da ya kashe kimanin Yahudawa miliyan 60, yana mai cewa ƙarar da su shine mafita a duniya.
Ein Sowjetzeichen soll er vor sich hertragen und wir werden in unserem Zeichen wieder siegen.
Hakan ne yasa suka ƙara bazuwa a ƙasashe don gujewa Hitler. A shekara ta 1947 ne, bayan yaƙin duniya na biyu ya ƙare, sai United Nation, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ta fidda sanarwa za ta raba yankin Palestine gida biyu, Jewish State of Israel da kuma Arab State of Palestine. Nan take Yahudawa cikin murna suka yadda da wannan rabo, yayin da Larabawan Palestine suka ce ba su yadda ba, kuma suka fara zanga-zanga. Ana haka ne kawai rigima ta ɓarke. A 14 ga watan Mayun shekara ta 1948 ne aka Aka kafa ƙasar Isra'ila da Prime Minister ta mai suna David Ben Gurion. Hakan ne yasa ƙungiyar haɗin kan Larabawa, wato Egypt, Jordan, Lebanon, Iraq, Syria, Yemen da kuma Saudi Arabia suka ce ba su yadda ba, kuma suka fara yaƙar Isra'ila. Haka aka yi ta rikici har na wata 9, wanda ƙasar Isra'ila ta ci yaƙin kuma ta ƙara mamayar wasu gurare wanda mallakin Palestine ne. Gaza ya zama ƙarƙashin Egypt, shi kuma West Bank ya zama ƙarƙashin Jordan. Duka Gaza da West Bank mallakin Palestine ne. Kaga a taƙaice a wannan lokaci Palestine ɗin ma babu ita saboda mamayar da Isra'ila ta yi. Wannan yaƙi ya zama babban nasara ga Yahudawan Isra'ila, kuma hakan ne yasa Larabawan Palestine kimanin 720,000 suka yi hijira daga garuruwansu suka fake a wannan wuri da Egypt da Jordan suka yi ƙoƙarin kwata, wato Gaza da kuma West Bank. Kaga an takure su yanzu sosai da sosai. Yahudawa suna kiran yaƙin a yaren Hebrew yaƙin ƙwatar 'yanci, su kuma Larabawan Palestine suna kiran shi da Al-Nakba, wato bala'i ko mu ce annoba. Wannan ne yasa rigima da gaba tsakanin Larabawan Palestine da Yahudawan Isra'ila zai ci gaba zuwa shekara da shekaru. Haka yaƙin ya ci gaba har zuwa shekara 60 da suka zo. A shekara ta 1964 ne Larabawan Palestine suka haɗa wata ƙungiya mai suna PLO, wato Palestine Liberation Organization, da nufin ƙarfafa gwiwar mayaƙan Palestine na ƙwato 'yancin ƙasar. Ana haka ne a shekara ta 1967 aka gwabza wani yaƙi mai suna Six Day War, wato yaƙin kwana 6, inda Isra'ila ta ƙara cin nasarar yaƙin, inda ta yi fata-fata da sojin Egypt, Syria, Jordan da kuma Lebanon, kuma ta ƙwace wannan yankuna na Gaza da kuma West Bank. Hakan na nufin Falastinawa na yankin, amma yankin yana ƙarƙashin Isra'ila. A shekara ta 1988 ne yayin da wata tarzoma ta faru tsakanin sojin Isra'ila da kuma Falastinawa, inda aka kashe Falastinawa guda shida. Hakan ne ya sa Falastinawa suka fito zanga-zanga, zanga-zangar da ta koma rikici har aka kashe ɗaruruwan Falastinawa a lokacin. Biyo bayan haka ne wannan ƙungiya ta PLO da kuma gwamnatin Isra'ila suka zauna don samar da zaman lafiya tsakanin ɓangaren guda biyu. Haka aka yi ta ƙoƙarin tattauna zaman lafiya har zuwa shekara ta 2000, inda duka ɓangarorin suka ƙiyarda, inda suka ƙiyarda akan wasu batutuwa kamar irin su gunkin nan da ke Jerusalem, haƙƙin 'yan ƙasar Palestine da kuma mamayar filaye da Isra'ila take yi a ƙasar Palestine. A wannan shekara ne Ariel Sharon ya zama sabon Prime Minister na Isra'ila, inda ya kai ziyara masallacin Al-Aqsa da ke Jerusalem, wato Qudus, wanda Larabawan Palestine suka yi wa ziyarar kallon matuƙar raini da cin zarafi wa addinin Musulunci. Hakan ya tada ƙura matuƙa, inda suka fara zanga-zanga, rikici da tashin hankali. Kai har wasu Falastinawa suka fara sadaukar da ransu, inda suke ɗaura bom a jikinsu suna tafiya wuraren Isra'ila ya tashi da su. Wannan rikici sai da aka yi shekara 5 ana yin shi, kuma rikicin ya karya duk wata yarjejeniya tsakanin Isra'ila da PLO na Palestine. An dakata da rigimar ne a shekara ta 2005 bayan Isra'ila ta fice daga wannan garin Gaza, garin da ta ƙwace yayin da suka yaƙi da Egypt, Syria da Jordan. Hakan na nufin yankin na Gaza da West Bank yana hannun Falastinawa yanzu. Hakan ne ya kai su da yin zaɓe a ƙasar ta Palestine, inda wata ƙungiya da ake kira da Hamas suka ci zaɓen. Duniya tana kallon wannan ƙungiya da 'yan ta'adda duba da yadda suke gudanar da al'amuransu, kamar ɗaukar bom a jikinsu da ma ikirarin sai sun ƙwace da ma kai wa Isra'ila hare-hare. Haka aka yi ta gwabzawa tsakanin Isra'ila da sojin Hamas kullum, wanda shine yasa koyaushe duniya take ji ana ta rashin zaman lafiya a Palestine da Isra'ila. A shekara ta 2017 ne Hamas suka yi gangamin fita cewa Palestine za ta zama ƙasa mai zaman kanta, kuma suka ce Isra'ila ba ƙasa ba ce, wanda tabbas Isra'ila ba za ta yadda ba kuma ba ta yadda ba, saboda an takure mutanen Palestine, wanda ko ɗan ƙasar Palestine zai fita daga ƙasar sai ya nemi izinin ƙasar Isra'ila. Haka Palestine suka yi ta yaƙin ƙwatar 'yanci, kai har abin da ya faru yanzu da ake ciki, inda sojin Hamas suka fasa bodar Isra'ila suka shiga, suka kai hari, suka kama mutanen Isra'ila da ma harba bama-bamai ta sama zuwa Isra'ila. Isra'ila tana da ƙarfin soji da kayan yaƙi sosai, don tana cikin ƙasashe bakwai da suke da makamin nukiliya a duniya, daga Amerika, Ingila, Rasha, Faransa, China, India, Pakistan sai Isra'ila. Kuma tabbas Isra'ila hakan take so, ta takure Palestine, Palestine ta ɗau mataki, ita kuma sai ta murƙushe ta. Kuma sun yi amfani da hakan ne har suka ɗau alwashin baje wannan yanki na Gaza. Kaga kowa ya rasa kenan. Kuma garin dama na Palestinawa ne, kuma garin dama shi kaɗai ne ya rage wa Palestinawa, kuma su kaɗai ne a ciki. Mayaƙan Hamas sai da suka harba wa Isra'ila roket 5,000 a satin da ya gabata, amma kashi 90 cikin 100 na roket ɗin bai sauka a ƙasar Isra'ila ba, don suna da wani makamin kare kai da yake aiki da kanshi ba tare da an yi controlling nashi ba, wanda zai yi detecting duk wani roket da aka harbo daga wajen Isra'ila, sai ya yi launching kanshi da kanshi don ya harbo shi. Kuma sun kafa wannan makamin kare kai gurare da yawa a cikin ƙasar Isra'ila, kuma makamin ƙasar Isra'ila ce kawai take da shi a duniya, don ita ce ta ƙirƙire shi, amma tana saidawa da sauran ƙasashe kamar irin su Amerika da sauran ƙasashen Turawa. Makamin yana da matuƙar tsada, don duk guda ɗaya ana saida shi kimanin dala 100,000, wato kusan naira miliyan 100 kuɗin Najeriya. Sojin Hamas za su iya sa Isra'ila tafka asara ne wurin.
Harba musu roket 5,000, wanda duk roket ɗaya Palestine tana samun shi a dala 900 ne kacal. Ita kuma Isra'ila tana kare kanta da duk roket guda ɗaya a matsayin dala 100,000. Ba lallai YouTube ya tura wannan bidiyon wa mutanenmu da suke matuƙar buƙatar jin gaskiyar abin da ke faruwa tsakanin Palestine da Isra'ila ba. Wannan ne yasa ina mai roƙon duk wanda bidiyon nan ya riska to ya yaɗa shi kowa ya gani, don labarin yana da matuƙar rikitarwa sosai da sosai. Amma abin tambayan shine, shin wannan yaƙi zai iya kai mu ga yaƙin duniya na uku? A yi subscribe don za mu yi bayani ga yadda yaƙin zai iya kai mu yaƙin duniya na uku, sannan kuma za mu tattauna wani shiri ya kamata ka yi a matsayinka na civilian. Kafin nan sai ka shiga cikin tashar Labaran Alajabi don kallon manyan labaran da suka faru a duniya, kamar labarin yaƙin da ya yaƙin duniya na biyu a gaske, ko kuma labarin yara 13 da suka makale a kogon Thailand. Ina matuƙar godiya da kallon.